A cikin rahotonmu na yayi na wannan makon, za mu yi duba ne akan wani yadi wanda ake yayi kuma wanda ya ɗauki hankulan samari, wanda ake kira da manles. Amma kafin mu shiga shirin kai tsaye, bari mu waiwayi tarihin les ɗin gaba ɗaya. A zamanin da an fi sanin leshi da kayan mata, sai dai wasu ƙabilai kan sanya leshi kamar ƙabilar Yarbawa da ƙabilar Ijo wanda ke jihar Bayelsa. To amma yanzu an samu sabon salo, ko kuma in ce zamani ya gangaro, inda maza ke sanya leshi wanda ake yi wa laƙabi da manles. Manles wani nau'i ne na kaya wanda yake da zane a jikinsa, sai dai zanen da ke jikin manles ya sha bamban da asalin leshin da mata ke sawa. Manles na zuwa ne a kaloli daban-daban da kuma nau'in ado daban-daban kamar yadda kuke gani. Ba a haɗa kaloli biyu ko zuwa uku a jikin leshin, saɓanin leshin mata da akan yi ado da kaloli daban-daban. Akan yi ɗinkin babbar riga da manles, ana ɗinka kaftan da manles, sannan ana ɗinka 'yar shara da manles da dai sauran ɗinkuna. Kuma samari da angwaye kan ɗinka manles ɗin nan domin halartar taruka na alfarma. Manles wani nau'i ne na kaya da ke ƙara samun karɓuwa tsakanin matasa da dattawa, duk da cewa a da ba al'adar Bahaushe ba ne sanya leshi. To amma me ya kawo wannan sauyin? Shin sabon salo ne ko kuma zamani? Tambayar kenan da muka jefa wa masanin al'adu.
A game da bayani da zan yi na game da leshi. Leshi abu ne wanda yake muhimmin tufa ko yadi wanda ya samu asali tsawon lokaci. Kamar yadda na sani, can asali bargo, saki, farin Kano da baƙin Kano da ɗan barasosa shine tufafin Hausawa. Daga baya kuma su Yarabawa suke amfani da akwamari, joji, wagambari. To a taƙaice, da tafiya ta tafiya, zamunin zamuna, wani lokaci lokacin Gawan ma, sai aka koma leshi gaba ɗaya. Akasarin mutane, na gaya maka a taƙaice ma, kayan lefe na mata in za a sa, in ba leshi, har kuma da kayan ake sai an saka leshi. Leshi ya shahara a wannan lokacin, an ɗaukake shi gabar da yamma, kudu da arewa, kada ma a ƙasar Hausa ka ji labari. Kuma a wannan lokacin maza da mata suna amfani da leshi, wai ba sai mata kawai ba. To kai, leshi abu ne wanda yake mai inganci, mai kyau, ga ado da sauransu. Shi leshi kusan har akwai gagara gasa ma wanda ake faɗarsa, ko a ce gagara yaro, saboda darajarsa da tsadarsa a wannan lokacin da kuma ɗaukakarsa. Kuma leshi ko a wancan lokacin sai dai ka gaji ka bayar ko ka yar. To ka fiye da misali shadda, inda misali shadda ko da a ƙasashen waje, kuma leshi ya bazu a duniya ma, ba wai a Najeriya kawai ba, kuma Yarba ne kawai suke sa shi ko Hausa mu ba, da Hausan da Yarbawan da sauran ƙabilu, Inyamurai da sauransu, sai ga in suka yi shiga ma irin ta leshi, sai ga sun bambanta da adon shadda ko adon atamfa ko ado wanda yake na daban, ko da na al'ada ne. In dai aka sa leshi, abin zai baka mamaki, zai baka sha'awa, saboda yana da launuka iri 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 gun sakarsa da aka yi shi tun asali. To kaji, ni kaina muna yara sai da na zaburar da su gun sa leshi. Kuma a wannan lokacin muna matasa, ina da abokai irin su Nafi Isiyaka Rabi'u, ina irin su 'ya'yan sarakai, misali irin su Aminu, wan Aminu ma kai zance, Lamiɗo Ado Bayero. A wannan lokacin zuwa ake a ɗauke ni a mota, lokacin da mai gidan nan ma, mai gidanmu misali zan ce, ko mai unguwarmu, a lokacin tare muke shan ruwa, tunda abokin tafiya ne shi ma a wannan lokacin. Wallahi sai da na zaburar da abokaina suka koyi sa leshi, har ce mun ake ɗan Yarabawa, saboda ni leshi ya burge ni kuma yana bani sha'awa. Sai da suka koyi sa leshi, kuma har yanzu ni kaina ina da leshi, kuma abokan nan nawa sakamakon wancan lokacin har yanzu suna amfani da leshi. Kuma leshi abu ne na da, abu ne na yanzu, abu ne na al'ada, to kai, abu ne wanda ake tafiya da shi tsawon lokaci. Maza suna sa, mata suna sa, kuma har yanzu. Kuma a taƙaice yanzu ma adon leshi ya komo, don da wuya ka ga amarya ta je gaban abokai ko za a yi liyafa ka ga ba ta je da gagarumin leshi ba, ko gagara gasar nake faɗa, wanda ba kowace amarya ce za ta iya sa ba, sai wance da wance. Ko da a yanzu ne, ai leshi abu ne wanda yake ba dama, to kai, abu ne wanda yake burge duniya ma, to kai, don ko da duniyar ƙasashen waje ka fita, za ka ga shadda ita ce ma koma baya, don shadda ita ake shimfiɗa a kan abubuwan da ake ɗora a ci abinci.
Tebura.
A cikin shekarun da suka gabata ne aka fara ganin wasu 'yan kasuwa da dama, musamman masu kuɗi a arewacin Najeriya, na amfani da manles, wato leshin maza, a wajen bukukuwa, ɗaurin aure, walima da dai sauransu, kuma a hankali ya fara yaɗuwa har ya zama abin da ake yayi tsakanin matasa a daidai wannan lokaci. Hakan ne ma ya sa muka ji daga bakin matashiya Saudat Sani Ƙaraye, wacce take harkan yadiddika da manles ɗin.
Ni ƙwararriya ce a fannin sutura ta maza da ta mata, amma musamman ta maza. Yau na zo ne in kawo ku duniyar menless. Menless wani sutura ce mai daraja wacce ita ake yayi yanzu, kama daga kan matasa zuwa angwaye da ma manyan mutane. Menless ya kasu kala-kala. Muna da menless da suke daga kamfanoni daban-daban da kuma kuɗaɗe daban-daban. Menless yana kamawa daga kan kimanin ₦250,000 ne har miliyan 1.5.
Haka kuma mun zagaya gari domin jin ra'ayin samari game da wannan manles ɗin.
Al'ada ce ta sauran ƙabilu wanda ba Hausawa ba, amma sakamakon canjawar yanayi sai aka sake yin sabon fitowa wanda ake ce masa manles, wanda shi lace ne na maza ba wai na mata ba, kuma yana cikakkiyar saƙa mai kyau da kuma yanayi mai kyau da quality wanda mutum ya sa, alhamdulillah, ga yayi masa kyau, ya yi masa dressing mai kyau ba tare da wani bambanci. In mutum bai sani ba ma zai ɗauka kamar ba wai lace ba ne. So saboda haka ni a ra'ayina ra'ayi ne wanda yake a ra'ayina abu ne wanda yake mai kyau, tunda zamani ne ya zo da sauyi, shi kuma zamani gaskiya ne, shi ma sauyi kuma gaskiya ne. Saboda haka ni ina ganin abu ne mai kyau. Wani ma a ra'ayina zan iya ɗinkawa in sa, saboda me? Saboda an samu sauyi, sauyin kuma bai zo da saɓanin shari'ar musulunci ba, alhamdulillah.
Wannan ci gaba ne. Idan har ya zamanto kayanka kai kaɗai za ka sa shi, to da kanka sai kai wa kanka misali. Idan kuma ya zamanto wannan zai sa kayan wannan, wannan zai sa kayan wannan, yana nuna kyakkyawar dangantakar da take tsakaninka da kowane yare. Ba lallai sai yarenka kai kaɗai za ka sa shi ya sa nasa. Wannan yana nuna kyakkyawan zamantakewa tsakanin da ci gaban ƙasa. Wannan shi ne. Me zai hana? Ina ma sawa, ina ma sawa, inda ni mutum ne matafiyi, ko da ina nan zan sa, ko da ina can zan sa. Saboda haka ni a gurina babu wani bambanci tsakanina da kai.
Ai ba wani abu ba ne ba dan malam Bahaushe ya sa leshi. To ita ma sutura ce, za ta rufe maka tsiraici, za ta rufa maka asiri. Ai ba wani abu ba ne ba. Kawai al'ada ce, za ka ga malam Bahaushe ya ware wata sutura ce, ita ce tashi, wadda waccan ba tashi ba ce. Amma ita sutura in dai za ta rufe maka tsiraici, ai ba wani abu ba ne ba ko.
Ai kaya ne mai kyau. Inda ni a yanzu ma haka ina da wajen kala biyu ma haka. Gaskiya lace ɗin dai da kuke magana ban san wanne kala ba ne. Amma dai normal leshi dai irin na mata ina da kala biyu wanda kuma kowanne ma ina jin ya haura shekara 3. Ban sani ba ko wani sabo ne ya fito kuke son ku min tambaya kai. Gaskiya ban san shi ba. A sosai, tunda ni gaskiya ni kusan kaya ma irin ko atamfa ko haka ban daɗe da daina sa su ba. Normal ina iya ɗinka atamfa in sa sosai.
'Yan mata ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa mun jiyo ra'ayinsu dangane da wannan leshin da ake yayi wanda ake yi wa lakabi da manles.
Gaskiya ni dai a ra'ayina kayan nan bai kamata maza suke sa shi ba. Eh to, duk da tsadarsa kuma na yayi ne, amma kuma duk mutumin tunda ga shadda na akwai sauran kayayyaki wanda maza za su yi amfani da shi, ga shadda, ga yaduka irin su kashmir, ga dai yaduka iri daban-daban wanda in mutum ya sa zai mai kyau a jikinsa ba tare da yayi wani abu ba. Duk da dai wancan kaya ne wanda ake yayi, amma dai ya kamata ka sa wanda dai ya fi kyau. Ba zan ce na fasa ba, amma zan ce ya daina sa irin wannan kayan, ya canza ya sai shadda ko atamfa ma ko yaduka haka dai yake sa da ya sa wancan. To atamfa da dai ya sa menless gwara ya sa atamfa.
Eh to, gaskiya yana da kyau, dan idan maza suka saka shi suka yi kwalliya da shi yana yi musu kyau sosai. Sosai mana, ai kaya ne, zan iya cewa kaya ne da suke sawa yana musu kyau, ko su yi normal riga, doguwar riga da shi, ko su yi babban riga. Idan suka saka za ki ga sun yi kyau sosai. Ina ganin shi ba wata matsala, kamar normal kaya ne da suke sakawa, ko shadda ko kuma yadi da suke sakawa.
A ƙarshe manles yadi ne da samari, a wani lokutan har ma mata, za su yi amfani da shi domin yin ado daidai da na zamani.